Tarfa. Tarfa. Eh, tarfa.
Ya mana.
Member House of Assembly.
Bashe wannan mana.
Eh. Oga. Marafa. Gate ɗin can Akos. Gate ɗin can Akos. Ina wurin waye. Same shi ka karɓo.
Ba kamaran za ka ɗaura ba? Ko ba za ka rikodin ba? Ma nan live kake? Ni ma live kake. Wani zubin ba ka ganewa ne. Nan da minti 15 ma ba wanda za a gani a nan. Ka gani? Amma mun zo gaban mu mu shiga kana ta wani wannan. Kawai tantan a airport. Tarfa ne kamar za a shiga wajen dukiyarsa gaya ma ya rufe.
Na Tarfa! Tarfa! Tarfa!
Ka gan shi can ma ya je yana rufe, ya zo ya ji da nan, can ma ya je yana kullewa.
Sai ta maji.
Eh mana.
Baya kaɗan kaɗan, baya kaɗan saboda baya kaɗan kawai. Baya kaɗan kawai.
Haka suke yi. Ai haka suke. Shi sa ka ga bana aiki musu. Mun ce za mu shiga, sun hana mu.
Journalist baya shiga ya sa. Journalist ba a shiga idan ba a yi wannan.
Ai yayi landing yanzu zai taho. Kaga za
Za ku yi ko daga nan. Daga nan za a yi ba za mu bari.
Kaga daga nan ya kamata a ɗauka, sai billahi zai ɗauka. Kafa ya fita fitan, ka san halin shi. Oga mana.
Koma, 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 koma.
Kowa ma ya faɗin ba ta bari an shigo ba, nan ta shigo na
Ibrahim, ɗan riƙen wannan da Allah.
Ya shigo ba.
Zan ma sa kyamara.
Mata, mata. Sorry. Give way, give way.
Give way, give way.
Give way.
Oya, oya, move, move.
Move back.
Move. Move.
Ai wannan ne wata.
Move.
Move.
Move, move.
Move. A buɗe ƙofar mana.
A hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Oya now. Move.
You're welcome, sir.
Welcome, sir.
Move, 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 move.
Oya.
Yalla. Mu je, mu je, mu je, mu je, ba tsayawa da Allah. It's okay.
Go this way, go this way, fine. Just go that way.
Mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yanzu haka ya sauka a filin sauka da tashi na jiragen sama da yake da
Some of us will go to our cars.
Jimeta.
A tafi mota, mota, mota da Allah, please.
Alhamdulillah.
Mota, please.
Arrived. Mai girma deputy gwamna, insha Allah.
A tafi mota, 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 mota. Mota.
Kamar yadda kuke gani, wato kai tsaye kenan daga filin tashi da sauka na Jimeta da ke jihar Adamawa, yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ya sauka yayin da za a je domin buɗe ofisoshin jam'iyyar NNPP na jihar Adamawa.
Alhamdulillah. Jagora. Excellence. Ga mai girma.
Na taka wayar live nake.
Welcome.
Kada ku manta, kai tsaye kenan daga filin tashi da sauka da ke jihar Adamawa, yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya sauka daidai wannan lokaci da al'umma ke ƙoƙarin za a fita domin a tafi wajen babban taron jam'iyyar NNPP da za a buɗe ofis a cikin garin Yola da ke jihar Adamawa. Kwankwasiya Reporters TV ke kawo muku rahoto kai tsaye daga filin tashi da sauka.
A wani ɗan uwa kenan, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano, kuma ɗan mazaɓar Gama, kuma ma'aikaci a nan airport, shine ya zo yake gaida jagora Kwankwaso kamar da kuke kallo. Ga yaron ɗan Adala, shi ma mazaunin Adamawa, shi ma ya zo ya kwashi gaisuwa.
Let's be going now. Let's be going.
Ba za ka je ka sauke jirgi ba? To a je ka.
Kamar yadda kuke gani dai, kai tsaye kenan daga filin tashi da sauka na jirgi da ke a jihar Adamawa, wato ƙaramar hukumar Jimeta, yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ya sauka domin gudanar da bikin buɗe a ofishin jam'iyyar NNPP reshen jihar Adamawa. Kwankwasiya Reporters ke kawo muku rahoto kai tsaye daga filin tashi da sauka na Adamawa da ke jihar Jimeta. Kamar yadda kuke gani nan, suna tattauna ne tare da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Adamawa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya tashi domin fita zuwa wurin da za a buɗe babban ofishin jam'iyyar NNPP na jihar Adamawa. Kai tsaye muna tare da ɗan takarar sanata.
Wato Dan Maje Adamawa, ɗan takarar a jam'iyyar NNPP mai neman kujerar wakilcin Adamawa ta Tsakiya majalisar dattawa, domin tattaunawa da shi don jin yadda abun zai kaya ko kuma yadda suka karɓi babban bako a wannan jam'iyya tasu a wannan lokaci. Alhaji Ahmadu Tijjani Amman Nasara, barka da
Alhamdulillah, Allah mun godiya. Yau rana ne na farin ciki, rana ne na tarihi. Yau ga mun karɓi ɗan takarar shugaban ƙasan jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka, Dr. His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso a jihar Adamawa. Ya zo ya buɗe ofishin mu na yaƙi na campaign na sakatariya namu domin shekarar 2023. Alhamdulillah, al'ummar jihar Adamawa yau sun ci cincirindo, sun fito a ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, Allah mun godiya.
Na'am, ya kake ganin karɓuwar a shi ɗan takarar naku da kuma cicirindon al'umma da suka tarbe shi a wannan?
To Alhamdulillah, kamar da ka sani, Adamawa gari ne na tarihi, gari ne kuma na 'yan siyasa. Hakika muna sa ran insha Allah zai samu kuri'a mai yawan gaske a jihar Adamawa insha Allah ta'ala.
Na'am, wani kira kake da shi ko sako ga ɗaukacin al'ummar jihar Adamawa da ke sauraron ka wannan kafa ta Pulaaku FM Yola wannan lokaci?
To alhamdulillah, shi dai His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne na gari kuma mutum ne na mutane, al'ummar jihar Adamawa mutanen shi. Muna kira ga in Allah ya bashi nasara, lalle lalle ya bamu sauraro na musamman kuma ya ba mutane Adamawa mukamai wuce. Muna tabbatar muku muna cikin tafiyar nan. Kamar ni da kuka sani, Allah ya da 2023 zan takarar sanata Adamawa ta Tsakiya, kuma ina da tabbacin Allah ya da kujerar za mu kawo, insha Allah za ku samu canji fiye da yadda kuka sani ƙwarai da gaske bismillah.
To muna godiya, Alhaji Ahmadu.
Jawabin ɗan takarar sanata kenan na Adamawa ta Tsakiya wato kuka saurara yanzu, Honorable Dan Maje.
A yanzu haka za mu nufi shi ɗan takara da ke neman kujera. Muna kusa da shi Dr. Belel, ɗan takara a kudancin yammacin jihar Adamawa a daidai wannan lokaci, inda shi ma za mu ji ta bakin shi kuma zai kuma bakin shi wannan lokaci. Allah sai ne, barka da warhaka. Na'am, da farko mai sauraro zai so ji sunanka. Na'am, to gashi mun same ka a wannan filin taro da kuka tarbi ɗan takarar wato jam'iyyar ku ta NNPP a matsayin shugabancin ƙasa, a Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a wannan babban ziyara da ya kawo a wannan waje. Me za ka ce dangane da wannan zuwa nashi, kuma wani ƙarin haske za ka yi wa ɗaukacin al'ummar jihar Adamawa?
Farin ciki ne ga mutanen jihar Adamawa da muka samu ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP, shi His Excellency Engineer Dr. Musa Rabiu Kwankwaso. A farkon zuwansa kenan a wannan karon, wanda mu muna alfahari da abubuwan da ya yi mana, kawo mana wannan jam'iyya mai albarka, kuma shi yake shugabanta. Ya nuna mana cewa shi shugaba ne na ƙwarai wanda duk mutanen al'umman nan za mu bi bayansa.
Na'am, ya kake ganin tasirin wannan jam'iyya taku ta NNPP, ganin cewa ta zo ne a kusan ƙurarren lokaci?
A'a, NNPP bata zo a kurarren lokaci ba. NNPP jam'iyya ce wanda ita ma tana ana ji da kanta a nan. Kuma muna nan, kuma tabbas ne mu daga sama har kasa mu ma za mu kawo yan takararmu za su ci zaɓe.
Na'am, da yake gobe a ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai ziyarci yankin ka. A wani kira kake da shi ga ɗaukacin al'ummar yankin Mubi da kuma na jihar Adamawa a wannan lokaci?
Jihar Adamawa dai za su yi koyi daga mutanen Mubi, za su ga abin da mutanen Mubi suke ciki ga jam'iyyar NNPP, musamman ma shi babban shugaban namu da yake zuwa. Komai na nan, duk mutanen yankinmu sun fito suna jira sa.
Na'am, to muna godiya da ba mu goyon baya a wannan lokaci. A mai sauraro, ɗaya daga cikin 'yan takarkaru da ke
Yola North, Yola South, Girei.
A ita wannan jam'iyya daga yankin wato Mubi North, Mubi South, Madagali da kuma Michika da Maiha. Yanzu kuwa mun nufi shi a Lawan Garba Barista kenan, a ɗaya daga takara da ke neman wakilci a majalisar dokokin jihar wato tarayyar Najeriya, inda yake neman wakiltar ƙananan hukumomin Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da ƙaramar hukumar Girei. A ranka daɗe, barka da warhaka a daidai wannan lokaci a kuma cikin shiri na musamman na Pulaaku FM Yola. Na'am, da farko kamar yadda muka gabatarwa mai sauraro, muna tare da kai Lawan Abubakar Garba a daidai wannan lokaci a ɗan na neman kujerar shugabancin ƙasa.
Duba ƙwarai Kai ka san abin da yake faruwa a ƙasa, ba ni ne zan gaya maka ba, saboda ba zan zama alƙali kai.
Al'ummar jihar Adamawa masu kuma sauraron mu a wannan lokaci.
A kira da nake ma Adamawa, su duba, sa a sikeli, jam'iyyar da kawai za ta kai mu ga nasara kenan. Jam'iyya ne a duba ne shi a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso madugun tafiyan nan yayi a Kano, to irin wannan ne zai sake replicating a Najeriya insha Allah.
To muna godiya da ba mu gudunmawa da kuma goyon baya a wannan lokaci.
Shugaban kwamitin zai ɗan interview da shugaban kwamitin jihar Kano.
Ok, to shi kenan, bari in koma ta can.
Sai kuma yi da Allah bari in tsaya kusa da Excellency.
Bari ya gama setting.
So muna iya ƙoƙarin gode mu tarbe shi, kuma gashi ya sauko lafiya. Daga nan za mu tashi kuma zuwa cikin garin Adamawa cikin yau.
To masha Allah, ana sa ran daga nan birnin Yola ko yau ko gobe za a je garin Mubi. Shin wani irin tabbaci kake da shi na ainihin da muke da su a wannan gari?
Hello. Eh, Sakina, muna tare? Na'am, to a daidai wannan lokaci muna tare ne da ɗaya daga cikin jagorori kuma shugaban kwamiti wanda ya zo daga jihar Kano, wanda zaki ji sunansa daga bakinsa. Da farko mai sauraro zai so ya ji da muke tare.
Tunda muna da ƙungiya na Kwankwasiyya North East Forum, wanda duk North East mun zaga ta, mu mun san yadda take. Wannan gida ne mu a wurin mu. To duk inda zai shiga mu mun san me zai je tarar, kuma kuma za ku gani da ido an ga me aka tarar a Borno.
Na'am, to gashi
Adamawa haka kuma an shiga Mubi ma za a tarar da in Allah ya so.
To gashi kun ziyarci jihar Adamawa ko kuma ka riga da ka iso wannan jiha tun da jimawa domin har haɗa kan al'umma, kuma ya kuka ga karɓuwar ku a wannan jiha?
Wallahi shi mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso PhD, a tsarin tafiyar sanci da ragowar 'yan takarkarin shugaban ƙasa da muke da su. Shi abin da muka fuskanta, mutane suna son sa ne, masoya daga ƙasa, akwai masoya da suke bin sa akan tafiya manufofinsa, sun yarda da manufofinsa, sun gamsu yana kishin arewa, yana kishin talakawan Najeriya, kuma suna ganin ba wanda ya fi cancanta. Sakamakon haka inda muka wuce sai dai ka ji ana amana amana, mu ba da fasta, mu ba da bana. Saboda haka abin da 'yan Adamawa suka fara mana kafin ma ya ƙaraso cikinsu, wannan abu ne mai muna matuƙar farin ciki da shi ƙwarai da gaske, domin sun karrama mu kafin kuma shi ya zo mu ga irin tsarin goyon bayan da za su ba shi, tunda mutum ne mai farin jini ƙwarai da gaske.
Da shi ga ɗaukacin al'ummar ƙasa Najeriya da ma 'yan jihar Adamawa da
Ba da haɗin kai a yi wannan buɗe bikin ofis lafiya, a gama lafiya, domin baƙonka annabinka, wanda duk ya zo wurinka ya karrama ka, ya mutunta ka, ya kamata ka yi yanda za a yi lafiya a gama lafiya ba tare da wani fitina ba. Ita siyasa ra'ayi ce, kowa a bar shi ra'ayinsa, abin da mutane suke so a ba su su nuna soyayya su ga waɗanda suke so, tunda al'umma suna tare da shi, su fito su nuna masa goyon baya.
Wannan lokaci ranka daɗe, barka da warhaka, kuma masu sauraro za su so su ji da wa suke tare a wannan lokaci.
Yau, assalamu alaikum. Honorable Musa.
Ga ku a jihar Adamawa musamman don buɗe babban ofishi na ita wannan jam'iyya a jihar Adamawa. Ya kuka ga wato tarba da aka muku da kuma karɓuwa?
Adamawa da kuma sauran 'yan uwa, ba abin da za mu ce da su sai godiya. Sun karrama mu kuma sun nuna wa wannan baba namu kuma ɗan takara na shugaban ƙasa, shugaban ƙasar goben Allah da karamci, domin sun taru da yawansu kuma sun taho da duk abubuwan da ake buƙata, sun ba da haɗin kai, kuma alhamdulillah fitowar da suka yi ya nuna wannan jam'iyya tamu ta karɓa a jihar Adamawa. Kuma hakika insha Allah mun zo zaɓe, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai ci zaɓe. Ragowar 'yan takarkarmu da suke a jihar Adamawa, tun daga ɗan takarar gwamna har 'yan majalisun jiha, game da wannan abu da muka gani, hakika su ma za su ci nasu zaɓuɓɓukan ma sanadiyar Kiran da nake da shi
A wannan lokaci a wannan jiha.
Ga masu sauraron mu na jihar, sauran wasu yankuna, shine idan zaɓe ya zo su tabbatar cewar sun zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, saboda ƙudiri da ɗan takarar shugaban ƙasar mu yake da shi na ceto Najeriya daga mess ɗin da take ciki na rashin, daga mess ɗin da take ciki na rashin aikin yi, daga matsalar da take ciki na tattalin, babu magani a asibiti, babu effective ilimi. Saboda haka su zaɓi wannan jam'iyya tun daga ward level zuwa local government zuwa state level har federal level, domin a fita daga wannan hali. Kowa ya mun tabbatar baya jin daɗin halin da wannan ƙasa tamu take ciki ta rashin tsaro da tattalin arziki. Mutum ya samu wanda ya saba ya fita ya samu abin da zai ci da iyalin shi, da kyar zai iya riƙe kanshi. Saboda haka ku zaɓi jam'iyyar NNPP domin tafi da ku daga cikin wannan hali da ake ciki.
To, muna godiya a daidai wannan lokaci da taka gudunmawa. A Sakina, bari mu numfasa, Allah bai shi idan muka dawo za mu sake ɗorawa a daidai wannan lokaci.
Ku kasance da Zinariyar Kwankwasiyya TV domin samun fitattun labaran siyasa da kuma shirinta na musamman, wato 'Yan Amanar Kwankwasiyya.